Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Zaratan matasan malamai daga jihar Bauchi su ma sun biyo daga jihar Gombe su ma sun biyo bayan ragowar malaman addinin Musulunci da suke ta mayar da martani da mayar da zazzafan raddi da kira ga gwamnati da ta ɗauka mataki akan Dr. Idris Dutsen Tanshi. Inda wa'annan zaratan matasan malamai irin su ɗaya daga cikin malamin addinin Musulunci nan kuma sha'iri shugaban mawaƙa na begen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Sheikh Barhama da Manda, su ma suka fito suka yi tura zazzafan raddi tare da martani da a cikin Alkur'ani da hadisi game da abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi na taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah yanzu a kasance da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken raddi da kuma koyawa shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Baffa Hoto da karatu a game da wannan rashin ladabi da suka nuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A sha kallo lafiya.
A cikin shafukan dai ma ba su da ga sunan dai da yawa, wanda lokacin kuma shi yasa nace ita wacce takarda gaskiya zan yi karatu kan tawassuli ƙwarai da gaske a kanta, wanda wannan lokacin babu idan aka samu lokaci kamar na awa ɗaya. Shi kansa wannan na ce dama zan yi magana a kansa ne don ya zama mu gane ainihin tukunna yanzu me yasa ake wannan cece kucen akan janabin Annabi ne, don in maganan tauhidi ne to ya kamata wannan littafin ya zama shi kam an fito an yi condemning ɗinsa da duk malamin da yake da hannu a cikin wannan littafin, in dai maganan tauhidu ne. Wannan shine Al'uqudu Durriya fi Manaqib Shaykh Islam na Ibn Abdul Hadi, wadda maganganun da suke cikin sa suna da yawa da faɗin gaske. Kuma ala ayyata da ya ƙarshe na ga sai Diman Nasir ya zo da littafin Mafahim. Wannan littafi na Mafahim za a yi magana a cikinsa. To don mutane su gane wato mun san me muke yi. Wallahi na kai kusan sati kai tun daga faruwan wannan al'amarin da ne tunanin karatu kan tawassuli, akwai littafin Hazihi Mafahimuna Raddun ala Sahibil Mafahim. Ina da littafin wani malami da yi wa shi Alawi raddin wannan littafin kenan, don kada su yi tsammanin ka ta kafa hujja da shi su ce an yi wa littafin raddi ba ku sani ba. Na shine nake gaya ma Nasiru cewa na manta littafin, akwai Hazihi Mafahimuna Raddun ala Sahibil Mafahim, ina da littafin. Na yi muƙaranan wannan littafin da Mafahim, wallahi tallahi ya kai sau 30 ina muƙaranan karanta Mafahim da karanta littafin Hazihi Mafahimuna, dan na ga raddin da yawa Alawin karɓaɓɓen raddi ne ya raddu, wallahi ba sadara ko ƙwaya ɗaya wanda yawa Alawi raddi a kansa, kawai sunan ne. Amma insha Allah wata ran zan fito da Mafahim, in na fito da Mafahim zan fito da Hazihi Mafahimuna, dukkan su kowanne mu yi karatu a kansu don a yi muƙaranan su, don mu gane cewa ba a yi wa Alawi raddi littafin Mafahim ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai, ai da ma na san lokacin aka maka lawo.
Da wannan zai fi? Za su tsake zai fi. To da haka ne da ake. Lafiya lau? Na? To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله القائل إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة ولهم عذاب مهين. والصلاة والسلام على رسول الله القائل لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله وولده والناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه ومحبيه ومحبيهم إلى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan zama, wato a majalisa mai albarka, wanda aka yi haɗuwa don a tattauna akan shibohi da 'yan salafiya, wato 'yan wahabiya kenan, masu addinin Ibn Taimiyya, suke ta kawowa tun daga faruwar wannan ƙadiya zuwa yau. Alhamdulillah, wato abin da ni zan wajahar da maganganuna ne zuwa wasu ɓangarori da nake so 'yan uwa su hankalta a kai. Da farko, wannan mutum ya zo ya yi magana, ya yi ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da ya wannan ɓatanci, abun mamaki, maimakon a haɗa kai, wato kamar yadda aka yi wani haɗin kai a baya, akwai wani wanda aka Malam Abdul kenan ko, wadda aka tsinkayi abubuwan da yake faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka haɗa kai, wato aka titsiye shi, aka nemi hujjoji a wurinsa. To ai ina ga duk maganganun da Abdul Jabbar ya faɗa bai faɗi irin abin da shi wannan ya faɗa ba. Dalili ko shine, shi Abdul Jabbar ya yi maganganu ne sai akan in ya ja hadisi, wajen faɗar ma'anar hadisin a nan yake samun matsala. Haka ne, wajen faɗar ma'anar hadisin a nan yake samun damuwa. To shi kuma wannan, in kuka lura da kyau, ya ɗauko magana ne ya a tafsiri ne, ina ga fa ni'mal maula wa ni'man nasir, wannan aya. To a nan ne ya ɗauko wayannan maganganu, baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Inyasi ba, ya dai faɗi abin da ya faɗa har ya je kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abun mamaki shine ya faɗi wannan magana, da duniya ta fuskanci maganar, malamai sun ɗauko a za a yi wa abin difa'i, za a yi wa manzo Allah kariya akan maganar, sai ga ƴan uwansa sun haɗa kai, wanda su ɗin nan da ittifaƙin su waccan maganar da aka yi ta baya ba su yarda da ita ba, kuma sun ce cin mutunci ne ga manzo Allah. To amma sai gashi kuma wannan an zo kuma suna ba shi kariya, sun ajiye annabi a gefe, sun ɗau wato wanda ya zama abokin tafiyarsu. To wannan me yake nunawa? Abu na farko abin da yake nunawa shine a rashin adalci, rashin adalci irin na wayannan mutane 'yan salafiya. Na biyu abin da yake nunawa shine ya kamata 'yan ɗariƙu, musamman 'yan Tijjaniya da sauran 'yan ɗariƙa, mu shiga taitayinmu, mu kula da kyau, mu gane cewa wayannan mutane tsakaninmu da su fa akwai rata mai yawa. Daman muna da saɓani da su kan abubuwa da yawa akan al'amura da suka shafi musulunci. Idan ka ɗau maganan a ina Allah yake, ko ba haka ba ne, muna da saɓani da su, wanda kuma malamai sun yi raddi wa Ibnu Taymiyya da wanda suka gaba da wanda suka zo a bayansa akan magana al-iswa. An yi maganganu da yawa, ba magana ce sabuwa ba, tun daga lokacin da ya bullo da wayannan maganganu har zuwa yau ana raddi akai. Kun ga muna da saɓani da su akan wannan. Muna da saɓani da su akan abin da ya shafi gaibi, ko ba haka ba? Mun saba da su akan abin da ya shafi gaibi. Me ya gaibu tukunna akan ma'anarsa da yanda yake. Mun saba da su akan maganan gaibu. Mun saba da su akan maganan tawassuli. To daman shi addini kam bayi da saɓani ne? Ai a cikin musulunci dama akwai abin da yake akwai saɓani, ko ba haka ba ne? Kai ka fahimci kaza akan kowace matsala, har a tauhidin akwai saɓani. Shi sa ma ake da misali yanzu akwai asha'ira, maturidiya da sauransu, wanda su sun tafi akan wasu tauhidi, suna da fahimtar su akan tauhidi, kuma ko wasu ɓangare ma suna da fahimtar su akan tauhidi. To amma me yasa zai zama mutum yayi sakin baki akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan ƴan uwansa su haɗu su bashi kariya, kuma sannan a yi shiru? Wallahi ba za a yi shiru ba. Saboda haka lallai ƙoƙarin da malamai suke yi tun daga watan azumi har zuwa yau abu ne da yake da kyau, kuma wannan ƙadiyar bai kamata ta zama irin ƙadiyar baya ba. Idan Abdul Jabbar ya yi zagi, ya yi maganganu marasa daɗi akan manzo Allah, an yi abun ya wuce. In an lura ai wancan lokaci kusan kowa an yi ittifaki da su da mu da ko har ƴan uwansa yan Kadiriya ba su da abun ba, an haɗa kai an yi maganin abun. To tun da ya zama su ƴan uwansa ba su yarda da wannan matsala ba, Ba su yarda da cewa ya zagi annabi ba, to bai kamata a yi shiru ba. Ya kamata duk wani wanda zai iya cewa wani abu akan wannan abun, to wajibinsa ya fito ya yi magana. Abu na farko kenan. Abu na biyu, malamanmu, manya-manyan shehunanmu da manya-manyan malamanmu, ba mu da ba a buƙatar su yi magana. Duk maganganun da suka yi a baya ya wuce, ya yi. Yanzu abin da ya kamata shine kowannenmu wanda duk zai iya buɗe littafi ya karanta, to wajibi ne kar mu bar matsalan nan ta ƙare, wallahi sai mun kai su ƙasa. Bai kamata a yi shiru da maganan nan ba. Shi sa na ji daɗi da aka ƙirƙiri wannan majalisi kuma aka ce za a zauna a kansa. Idan an tambaye shi, ya ce maganar istigasa ne da isti'ana. Ita wannan maganar da yake da suka kawo hujja akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, muna so mu tambaye shi da shi da duk wanda suke goyon bayansa, a gaya mana wani malami ne magabacinsa akan wannan, akan fassaran wannan aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akan abin da ya gaya manzo Allah. Waye ya gabace shi? Ya ce baya son neman taimakon annabi. To mu dawo ƙarƙashin ita wannan aya, wani malami ne magabacinsa akan wannan maganar? A duba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a duba littattafai, akwai magabata ai sun yi maganganu da yawa akai, ko ba mufassirun sun fassara, ai sun yi fassara akan wannan aya ko? Mu ɗau Ibnu Kasir. Ibnu Kasir shi yana daga cikin ɗaliban wa? Yana daga cikin ɗaliban Ibnu Taymiyya. Kuma alhamdulillah Ibnu Kasir ya rubuta tafsiri wanda kusan duk 'yan salafiya, mu dai namu na nan, ban san na wasu wurare ba, da shi suke fassara Alqur'ani. Haka ne? To idan ka zo ƙarƙashin wannan aya, wato shi da ya ce baya son neman taimakon annabi kuma ya ɗau maganarsa ya jingina ta da wannan aya, to muna tambayarsa, shin Ibnu Kasir ya fassara wannan, wato da ya karanta wannan aya akwai inda ya ce a cikin fassararsa baya buƙatar neman taimakon manzon Allah? Akwai inda ya faɗa? Zan ɗan karanto wani kaɗan daga cikin abin da shi Ibnu Kasir ya faɗa akan abin da ya shafi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa fi hadha dalilun ala anna awwala surati khabarun min Allah ta'ala bis sana'i ala nafsihi al-karimati bil jamili sifatihi al-husna wa irshadu li ibadihi bi an yasnu alayhi bizalika, wa lihaza la tasuhu salatu man lam yaqul zalika. Wato abin da yake cewa a dunkule, abin da kawai Ibnu Kasir yake cewa, sallah la tasihu salatu man lam yaqul zalika, sallah ba za ta cika ba sai ka kawo Fatiha, kuma a cikin Fatiha akwai wannan aya, wa huwa qadirun alaihi kama jaa fi sahihaini. Sai kawo wannan hadisi, wa an Ubada bin Samit qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la salata liman lam yaqra'u bi fatihatil kitabi, wato babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Hakanan ya ƙara gabe kawo wani hadisi inda yake cewa ana bi Hurairata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala qasamtu salata baini wa baina abdi. Allah ya ce na kasa, na raba sallah tsakanina da bawa na mai sallah nisfaini, ya kasa su bi, fa nisfu hali wa nisfu hali abdi wal abdi ma sa'ala. Idan mutum ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zai ce haza li wa li abdi ma sa'ala. Ko kenan duk maganar da Ibnu Kasir yayi a ƙarƙashin wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, babu wata magana da ya ce ba ma san neman taimakon manzon Allah. To ashe ita wannan fasara a ina ya samo ta? Ya kamata shine titsiyan da ake so a masa kenan, ko ya faɗa a ina ya ga wannan magana, cewa in ya ce ba ya son neman taimakon Tijjani, ya ce ba ya son neman taimakon Iyasi, an san dama wannan makiyansa ne. Amma da ya ce baya son neman taimakon manzo Allah, to shi a ina ya ga wannan maganar? Amsa babu. Saboda haka wayannan mutane a cikakku makiya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma akan maganar isti'ana da istigasa da ake yi, a sun raba abun kashi kashi. Dan da ya faɗi maganar washe gari ya dawo yana cewa ai taimako, kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, ya dawo yana cewa ai taimako kashi biyu ne. Akwai wanda mutum zai iya, kamar misali yanzu ce miƙo mun ruwan nan in sha, Da Allah taimake ni da ruwan nan in sha. Shi wannan ana iya yi taimako in mutum yana da rai kuma yana nan a wajen da yake, to zaka iya neman taimakonsa, shine sharaɗin. Amma mutum baya nan, in mutum baya nan to ba a iya neman taimakon wanda baya nan, musamman ma a idan ya yi wafati. Kun san su abinda manzo Allah da muke mu, yadda annabi kansa, manzo Allah kansa muna da saɓani a kansa, akan da mu da su. Su yadda suke ganin annabi daban, yadda mu muke ganin manzo Allah daban, ko ba haka bane? Su suna ganin manzo Allah wani mutum ne wanda ya kawo sako ya wuce, shikenan, yana an je yayi wafati an binne shi a Madina, shikenan aikinsa ya ƙare. Wanda kuma wannan ai ya saba da qawaid, ya saba da ka'idar malaman musulunci. Annabawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai tafi Isra'i, a cikin hadisin Isra'i bai ga annabi Musa yana sallah a kabarinsa ba. Ai annabawa su in sun yi wafati ba irin mutuwar da ni da kai muke yi bane. Ko shahidai ma Allah ya gaya mana ko la tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna. Shahidai ma Allah ya ce kar ku zaci cewa sun mutu ballantana, a kar ku zaci cewa sun mutu to ballantana annabawa. Saboda haka muna da saɓani da su akan waɗannan abubuwa, muna da saɓani da su akan tawassuli. Muna to alhamdulillah an zo wani fage yanzu sun buɗa mana wani sabon shafi, gashi nan malamai suna ta aman ilimi kan me. Ai da a saɓaninmu da su ba a zo maganar istigasa da isti'ana ba, ko ba haka bane? Abu ne wanda yake can ƙasa a ɓoye, amma yanzu shi tsiyar wannan tsinanne ya jawo me, ya jawo yanzu ya sa malamai an shiga bincike, an ɗebo ilimi, kuma shi ma isti'ana da istigasan sai ya halatta maka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba shamaki. Sabanin da ai kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa ne, mawaƙi an tambaye shi da yayi waƙa yanzu da ba su wannan maganan ba, in kai sun tsaya inda bai yi waɗannan surutan ba na cewa ba baya son neman taimakon annabi, to mawaƙi in an sun ce yayi laifi za a tambaye shi ne, ko me kake nufi, wani irin taimako ke nufi? To amma yanzu kowane irin taimako ma manzo Allah zai iya yi alaihi salatu wassalam. Daga ƙarƙashin wannan ga littafi na zo da shi, Kashful Irtiyab fi atba'i Muhammad bin Abdul Wahhab. Wato wannan littafi wato warware abin da ya shafi kokonto akan wadda suke bin Ibnu dan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wato Muhammad ibn Abdul Wahhab wa ɗalibi ko in ce cikin zirin wato ɗan matafiyar Ibn Taymiyyah. Ga wani hadisi wanda yake nuna istigasa da isti'ana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bayan yayi wafati. Wa fi zalika, zan karanta hadisi yadda yake. Wa fi zalika fi ma rawal Bayhaqi, wato yace a cikin wannan, a cikin abin da Bayhaqi ya rubuta ya ruwaita min tariqil Amash an Abi Salihin an Malik Dari, wato an Umara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani daga cikin zamanin Sayyidina Umar, kala wani mutum zamanin Sayyidina Umar ya to ya samu, ya zo kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kala sai ya ce asaban nasu qahadan fi zamani Umar, wato zamanin Sayyidina Umar an yi wani irin fari ba ruwa, saboda haka faja'a rajulun ila qabarin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum ya zo kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala sai ya ce ya rasulullah, ya zo kabarin manzo Allah, manzo Allah yana kwance a kabarinsa, mutumin ya zo ya same shi ya ce ya rasulullahi, ya manzo Allah, wato iskili ummatika, ka shayar da halitta, ka shayar da al'ummarka ya rasulullah, fa innahum qad halaku, domin suna dab da za su halaka saboda rashin ruwa. Fa atahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil manami, bayan yayi wannan ya zo ya ce manzo Allah ya shayar da al'ummar sa ruwa, ya shayar da wake ba da ruwa, amma sai gashi wannan ya zo kabarin annabi yana cewa ya rasulullah, ka shayar da al'ummar ka ruwa domin za su halaka. Bayan ya koma, fatahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo wannan mutumi a bacci, faqala sai ya ce iti Umara, ya ce ka je ka samu Umar, faqarahu salam, ka ce ina gaishe shi, Wa akbarahu annahum mas'ul, ka gaya musu za a yi ruwa. Kwan ji wannan asar din? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo, sai manzo Allah ya zo wannan mutum a mafarki ya ce ka je ka ce ina gaida Umaru, kuma ka ce masa za a yi ruwa. Ta ka san su in an kawo magana za su ce to suna neman dalili ko suna neman a kawo musu maraje. To abinda za a yi farko a wannan asar da muka kawo, su duba Musannaf na Ibnu Abi Shayba a juzi'i na 8 shafi na 382, su duba al'i ɗaya kenan, su duba al-Isti'ab li Ibn Abdulbarri na Ibn Abdulbarri, shi ma su duba juzi'i na 3 shafi na 1149. Kai su je Fathul Bari, wannan asar din yana nan a cikin Fathul Bari. Su je Fathul Bari nawa na Ibn Hajar, ko ba haka ba ne al-Asqalani, su duba juzi'i na 2 shafi na 312. Su duba Dalailun Nubuwa na Baihaqi, shi ma ya kawo wannan asarin da muka kawo na me wani ya zo kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ka shayar da mutanen ka ruwa za su halaka. Su duba ina? Su duba Dalailun Nubuwa, su duba Dalailun Nubuwa juz'i na 7 shafi na 47. Su duba Ashraful Masalik juz'i na 1 shafi na 69. Su duba wani littafi Al-Irgam Al-Mubtadi al-Ghabi bi jawazi tawassul bin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Su duba wannan littafi, su duba shafi na 24. Duka wannan asalin da na kawo, Ibnu Hajar ya kawo, Ibnu Abdul Barri ya kawo, Ibnu Abi Shayba ya kawo, duka wayannan malamai duk sun kawo wannan asar din a matsayin me? A matsayin hujja na za a iya neman, za a iya tawassuli, za a iya neman taimakon manzon Allah bayan yayi wafati. Har yanzu Imam Malik a nan a wannan littafi shafi na 440 da 487 ga abin da yake cewa: ma huwa awanu dawa almanfiya wa tatabi adawatun nabi ala Ibn Taymiyya idza hawala taba alai man intiqasa qadr al-anbiya was salihin ka'annama Allah Tabaraka wa ta'ala awjadahu fi jami'il usuri wa atlahu ala kulli kainatid duhuri. Wato ya ce yana daga abin da yayi sauƙi, wato da da'awa da suke na korewa tawassuli da abin da ya shafi a kore tawassuli da wasu abubuwa da abubuwan da ya shafi tawassuli da istigasa da isti'ana. Yace kai ka ce kamar Ibnu Taymiyya an aiko shi ne wato ya zo ya hukunci akan mutanen zamanin sa. Yace muna tambayan Ibnu Taymiyya, wa inna nas'alu, muna tambayan sa, hal kana Maliku Ibnu Anas Imamu daril hijrati wallazi qila fihi la yabta wa Malikun fil Madina wa hujjatullahi ala khalqihi bi shahadati Imam Shafi min salaf hadhihi al-ummati aw min at-tabi aw tabi tabi'ina. Yace ina son tambaye ka kai Ibnu Taymiyya, shin a Imamu Maliku wanda ya zama an ce la yubta Malikun fil Madina, ba a fatawa Maliku yana Madina, Imamu Shafi'i ya ce, Imamu Shafi'i yake ga Imamu Malik ya ce, yake cewa hujjatullahi ala khalqihi, yana cewa hujjar Allah ne akan bayi, akan halittarsa, bi shahadati, wato abin da Imamu Shafi'i yake cewa hujjatullahi ala khalqihi, haka yake ga Imamu Malik. Yana ya ce shin Imamu Malik baya cikin salafu ne? Yana tambayan Ibnu Taymiyya, ya ce idan har yana cikin salafu to wa qad sa'alahu qailan ya Aba Abdullah, ya ce wata rana ya gaya wa qala li Abi Ja'far al-Mansur, wata rana Imam Malik ya gaya wa Abu Ja'far al-Mansur, wa qad qala sa'alahu qailan, ya ce ya Aba Abdullah istaqbil al-qibla wad'u summa istaqbil Rasulallah, summa istaqbil Rasulallah. Yace yana Imam Malik yana gaya wa Ja'far al-Mansur, yana ce masa, ya ce ka duba alƙibla ka yi addu'a, bayan ka duba alƙibla ka yi addu'a, Ka dawo ka duba kabarin manzon Allah. A wurin yan salafiya mutum ya dawo ya duba kabarin annabi ya addu'a mene? Ai kwata kwata ma ziyarar masallaci ake yi, ba maganar ziyarar kabari ba. Kuma wannan maganar Maliku ne, yana gaya wa Abu Ja'far al-Mansur, yace masa idan ka duba alƙibla kai addu'a, to ka dawo ka duba kabarin manzon Allah kai addu'a. Ya Aba Abdullah, istaqbil al-qiblata wad'u summa istaqbil Rasulallah, sannan ka dawo ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lan tasrif wajhaka anhu wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adamu ila yawmil qiyamati. Yace masa dawo ka fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wasilarka kuma shine wasilar babanka annabi Adam ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama. Bal istaqbalahu wastashfa bihi, yace ba ma haka ba, fuskance shi kuma ka nemi agajinsa, ka nemi taimakonsa. Saboda haka yan uwa, wayannan mutane a duk wannan rigimar da ake yi, da yanzu wani ɗan ɗariƙa ko wani wanda yake wata aƙida yace baya son taimakon ya ce baya son taimakon abna'unsu, yace baya son taimakon Sayyidina Abubakar, ya za a ƙare da shi? Eh? Baya son taimakon Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko wani daga cikin sahabbai, ya za a ƙare da shi? Ai sai an shirkanta shi, sai an badda shi, sai an kafirta shi. To amma ga ɗan uwansu ya ce baya son taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ta ci ta sha, sai dalilai ake ba wai magana ne wai na tauhidi. To tauhidi ma sun san shi ne, a tauhidin ma muna da saɓani, tunda muna da saɓani akan tauhidi, to ya kamata ya zama me idan an yi magana ya sai to wannan ɓangaren sabanin mu ne. Saboda haka Allah ya kiyaye mu sharrin su. Abinda zan ce na ƙarshe, afwan, akwai wani a garin nan shi ma yana surutai kamar wannan, yana so zai bashi kariya. To shi kan namu na nan a bar mu da shi, ko ba haka bane? In Allah da zamu yi maganin sa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya dada mu cikin ayyukan mu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya wanne wancan zama wannan mu namu ne ba? Baka bayar ba kenan? Yanzu ka kawo shi kenan?
Yanzu na kawo wancan.
Wanne?
Wannan shi ne a gidanka.
A wannan shi ne jikina? Ok, wannan daban. Ɗayan yana cikin ganin. Amma kuma zo.
Amma su yawa ba.
Oh, suka bayar. To sai a kiyaye shi saboda kar.
Sun yi iri ɗaya?
Ba leda?
Sun yi iri ɗaya?
Alhamdulillahi, wannan shine yacca matasan zaratan malaman jihar Gombe su Sayyadi Barhama Zamanda, ɗaya daga cikin manya-manyan masha'irai masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗinnan, suka fito suka mayar da raddi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da Baffa Hotoro akan rashin ladabi da suka nuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha mai albarka don ci gaba ka kawo muku karatuttukan malamanmu don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.